Duniya. Ke duniya mai yaudara, ba ki kyautata wa waninki ba. Ke duniya mai yaudara, ban san gwani a wurinki ba. Ke duniya mai yaudara, kin sa waɗansu su kangara, ba su ɗau tafarkin jalla ba. Na lura wannan duniya kowa ya bi ta su kewaya, ba zai ci riba kanta ba. Ku sani a yau domin kuɗi wasu sai su aikata maguɗi, ba su kyautata wa kansu ba. Wasu ko su danna haƙin wani a zaton su zai masu magani, cuta ba za ta daɗe ku ba.
Kaga su Hajiya Laila har yanzu ba a fito ba, ko gajiyar fatin ne ta kwasa har yanzu ba ta fito ba. Bari in je in gano ko ta tashi. Ai, ni wallahi na manta ma. Ina hanzari, bari in rufe kar ta zo ta tarar ban rufe ba, abin ya zama abin magana. Ha je in taso ta. Hajiya Laila, gajiyar ke ne gajiya? Hajiya, Hajiya Laila. Wayo! Wayo!
Me zan gani haka? Me kuma? Me aka yi? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wayo Allah! Kinga tashi maza maza je ki kira wa yaron ta Bashir. Ki ce Allah ya mata rasuwa. Amma wannan daga gani ba mutuwa Allah da ma'aiki ba ce. Wallahi sai na kira 'yan sanda. Alo, police station ne? Eh, Sokoto Road, number 17. Eh, number 17 ba, Sokoto Road. A nan dai aka samu kisan kai.
Ba damuwa, insha Allah muna nan tafi. Yanzu yanzu nan kada ku taɓa komai sai mun zo, ko mun zo ɗin ma ku dai kawai mu zama dai mu same ku, ba wani matsala. In Allah yadda. Yawwa. Yanzu kuwa a gurguje. Insha Allah.
Aminu, come closer. Take note.
It with your biro. Call his attention. Aminu, call the ambulance boys. Okay, sir. Kuma ka bani ina son report ɗin ka ji ko? Okay. Officer, is there any other thing?
No, sir.
Kuma ka ce ma this fingerprint expert su shigo. Okay, sir. Yes. Come on, come on. Oh, the ambulance boys. Okay.
Shan wuya ya kau.
Yalla bai, barka da aiki. Barka da zuwa. Barka da. Jumala. Ina za ka je?
Yalla bai, baka sanni ba?
Na san ka, sai ka zo ka shige kawai kai tsaye, ba wani bayani ba komai.
Yalla bai, ni ne fa Walƙiya mai hoto.
To, Walƙiya mai hoto.
Kwarai kuwa.
To, me ya kawo ka nan ciki yanzu?
Ah, fatin da aka yi jiya da dare, Hajiya ce lalle ne in kawo mata hoton nan yau da safe.
Na'am.
Domin kuwa ta dalilin haka ma ban yi bacci ba jiya, saboda in ƙoƙarin haɗa mata wannan hotunan in kawo mata su yau.
Eh, gaskiya ne. Shi ne yanzu ka zo ka kawo mata.
Kwarai kuwa.
Ko zan iya ganin irin hotunan?
Eh, za a iya baka mana.
Ƙwarai. Yanzu Allah abin da nake so da kai.
Na'am.
Riƙe wannan, sa su a ciki. Yawwa, mai da su. To ita Hajiya Laila, Allah ya mata rasuwa.
Wa? Hajiya Laila?
Kwarai kuwa.
Jiya muka rabu da ita da dare.
Kwarai kuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Saboda haka abin da nake so da kai, muna bincike ne dama akan haka.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Abin da nake so da kai yanzu, zaka taimaka mana akan binciken da muke yi. Za mu tafi police station da kai domin mun samu ginshiƙi kai ma daga gare ka. Mu samu a gama wannan abubuwa da yake tasowa.
To, Allah ya kyauta.
Yawwa, abin da nake so da kai, kada ka samu damuwa.
Na'am, Allah ya ji ƙan rai. Abin da mamaki.
Yana ina ne? Yana ciki ne?
Eh, suna can ciki.
To da Allah za mu je police station da wannan. Shine Walƙiya. Saboda haka na kama shi da wasu abubuwa na hotuna na wajen fati da aka yi. Abin da nake so da kai, da Allah kar ku je ko ina, kuma kar ku bar kowa ya zauna. Shiga ciki ma ko abin nan. Saboda haka idan na je sai na dawo da abin
Cokali.
Ranka shi daɗe.
Me ya faru jiya?
A jiya muna tare da Hajiya da daddare. Muna wajen biki, ana shagali irin wanda ba mu taɓa ganin irinsa ba. Ta gayyaci manya-manyan mutane waɗanda suka yi jawabi tare da ita, an ci abinci. Domin a wannan dare ne ta yi bikin tunawa da ranar zagayowar haihuwarta. A wannan daren ne shekarunta suka cika 25 da haihuwa. Don haka aka taya ta murna, aka yi shagali. Kuma a wannan daren ne bayan an gama walima ta gayyaci mutane aka fita, domin ita Hajiya mace ce mai son raye-raye, musamman ma na al'adun gargajiya. 'Yan ƙoroso suka cashe.
To jama'a, barkanku da zuwa. Ga dai abokanan harka irin su General Janzomo, ga kuma wato ainihin wasu baƙi daga manyan wurare waɗanda ba zan iya ambatar sunayensu ba, duk sun hallara, 'yan uwa da abokanan arziki. Allah shi kiyaye ki, dubu jiran mutum ɗaya, maƙiyanki sun ci fariya sun faɗi. Hajiya Laila, alwashin bara ya wuce sai na bana. Har yau ke ce a danginku, yarinya da kuɗi, abokiyar tafiyar manya.
Za ta yi min aure, za ta gina min gida, za ta sai min mota, amma don rashin mutunci in je in kashe ta, mai zan gaya wa Allah rana gobe kiyama? Ni ai babba asara ce na yi. Allah ya
Ko ba ta maka auren da wuri ba ne shi sa kai haka?
Wallahi yalla bai, matan nan ba ta taɓa nuna mana wani hali da za mu tsane ta ba. Mu a cikin halayen Hajiya duk ba wanda ba na gari ba.
Wannan kuka ba zai kai ka ba. Ka gaya mana abin da muke tambayar ka, shine zai ba mu damar mu ci gaba da bincike akan abin da muke yi. Amma wannan kuka ba zai fushe ka ba. Gaya mana abin da ka san ya faru kawai a wannan dare.
To, abin da ya faru a wannan dare labai, Allahu alam. Allah shi ya bai kansa sani, amma mu ba za mu iya fitar da kanmu ba tunda muna cikin gidan nan muna tare da Hajiya. Kuma duk wani abu da zai same ta, tunda ba tare muke kwanciya da ita a makwanci ɗaya ba, ta keɓe mana wani waje ɓangaren mu daban da ni da Ladi.
Wa alaikum salam. Malam Bashir. Yawa sannu.
Sannu.
Oh. Ke ce Ladidi ko? Shin me ya faru jiya?
Abin da ya faru jiya, bayan an tashi daga lancin ɗin Hajiya Lela, aka fito aka tafi wurin ƙoroso. Da aka fito aka tafi wajen ƙoroso, da aka watse muka tafi gida. To da muka tafi gida, shi Cokali dama wajensa daban a gidan, ni ma wajena daban. To gari da gari ya waye, na je na haɗa mata kayan abinci na karin safe, ban ji motsinta ba. Sai na tashi, sai na shiga cikin ɗakinta, ina "Hajiya Lela, Hajiya Lela", na ji shiru. Na je gab da kanta, sai na ga alamar kwanciyar ma da daidai ba ta daɗi ba ce, kuma na ga babu alamar numfashi a jikinta. Shine na fasa kuka, ina ihu, ina kiran Cokali. Cokali yana bacci, ya ji ya taso. Shine ya ɗau waya ya yi muku nan police station ne, kuma ya aika ni wajen Yayi Bashir, ya ce in kirawo shi.
A Malam Bashir, ka halarci a liyafar sista ɗin naka?
A'a.
Why?
Saboda tun ma kafin a fara walimar na riga na sanar da United na excuse cewa ba zan samu damar zuwa ba saboda ina ɗan business ɗina da abokan kasuwanci na, kuma ta affecting wannan SPA ɗin nawa.
To dama kamar yadda ka sani, just routine investigation and then we trying to find out the real culprit behind the murder na sister ɗin naka. Kuma Allah da ɗan uwana da ni za mu ci gaba da ƙoƙari mu ga cewa an gama wannan investigation.
To, salamu alaikum. Na gajiya.
Allah ya
Allah ya
Kai, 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 dakata, dakata, dakata. An gaya mana gidan biki ne?
An gaya ma nan gidan biki ne kowa za ka mana wannan magana.
Kai kuma ya sunanka?
Ni ne Walƙiya.
Walƙiya mai hoto, kai kuma da kai wal kawai sai Hajiya ce take kenan ko kan ka aka kashe ta.
Allah bai, Hajiya Laila dai uwar gidana ce. Kuma duk wani aiki da ya taso na hoto ne nake mata.
Ya wannan abu yana bani mamaki, yana bani al'ajabi. Mutuwar yarinyar nan. Saboda na duba na ga ƙofar ɗakinta ba a balle ba. Kuma cikin kayanta dukiyar da ke ɗakin nan ba a ɗauki ko anini ba. Hatta sarƙoƙinta duk suna nan ba a ɗauka ba. Amma kuma a ce wai an kashe yarinyar nan. To ni dai abin da nake gani Hajiya, bincike duk wanda aka san suna hulɗa da ita da mutanen da suke gidan nan gaba ɗaya kaf sai an kame su. Saboda ni gaskiya ni ma ba zan yarda da irin wannan ba.
Ai yanzu ma 'yan sanda suna nan suna ta bincike akan abu.
Ai ya zama bincike, ai ya zama dole. To wanda aka san suna hulɗa da wanda suke cikin gidan nan suke shiga da fita, to sai an cafe shi.
Wannan abu yana ban mamaki. Sai dai kuma lamarin Ubangiji babu abin mamaki a cikinsa.
To, wannan duk ba abu ne wanda za a tsaya ana ta wani dogon bayanai a kai ba. Su dai wayannan da masu aiki da kowa da kowa kusan a hannun yake. Kuma Laila ta riga ta mutu, sai dai mu ce Allah ya jikanta.
Amin.
To amma a gaskiya fi sabilillahi kowa ya sai rariya ya san za ta zubar ruwa. Saboda irin mutanen da Laila take ta'amali da su abin bincikawa ne. Ko da mutum ba zai tunanin wani mummuna abu zai same ta ba ko mutuwa ko wani abu, to lalle ya kamata a yi tunanin cewa za a iya jefa ta a wata mummuna hanya, domin duk mutanen da suke hulɗa da ita sun fi ƙarfin ta nesa ba kusa ba. Irin mutanen da Alhaji shi kansa kafin ya hulɗa da su ma abu ne wanda abin bincike ne. Sai gashi ita Laila ita ce take hulɗa da su, ko ni nan ba ni da jama'a irin nata. To wannan abu dai sai dai mu ce Allah ya kanta. Bincike kuma suna nan suna ta yi.
Ai Hajiya,
Ai ba abin da za a ce sai dai a ce kawai duk wanda ya wannan abu Ubangiji Allah ya tona asiri.
Amma dama ita mutuwa ai an san ƙara kwana ce, amma irin wannan dole ne ta buga maka kai, kuma dole ne ka shiga tunanin, kuma dole ne wani lokacin ka nuna ƙin yardar da sai an yi binciken, saboda a binciken ne.
Kullum haka nake yarinya nan fa. Salamu alaikum. Alaikum.
Alaikum.
A.
Sannu. Ina wuni? Ina gajiya. Amin amin. Allah ya kiyaye. Yawwa. Sannu. Yanzu kuke tafe? Sannu.
Abokai na ne.
Allah ba da lada. To abokanka ne?
Wannan sun yi ga Alhaji.
To.
Wannan Mansur.
Allah sarki.
Wancan
Mun gode wallahi.
Wannan ba shi kuke zuwa tare ba?
Allah ya saka da alheri. Allah ba da lada.
Na gane shi ai. Sannu.
Allah ba da lada. Amin. Amin amin. Allah ba da lada.
To Allah ba da lada.
Allah ba da lada. Sauka lafiya.
Na gode. Na gode. Na gode.
Wallahi yaran kirki ce.
Ai suna zuwa da shi wannan wanda ya ba mu suna zuwa ne.
To, dama sun saba su kan zo. Allah ya kyauta. Ai na gaya miki wannan lamarin. An san dai dama mutuwa shi in ya faru sai haƙuri.
Salamu alaikum.
Wannan hajiya da haƙuri yake. Alaikum salam.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Sannu.
Abba ce?
Sannu.
San da
Sannu Hajiya.
Yauwa.
Sannu, ina wuni?
Lafiya lau.
Na gaji.
Ba gajiya.
Ya haƙurin Allah ji ƙanta.
Ƙwari sai ma'aiki. Amin amin.
Hajiya sannu.
Ina ina gajiya.
Ina wuni? Ya haƙuri.
An yi na lafiya ƙalau?
Lafiya ƙalau.
Ya mutanen gida?
Lafiya lau.
Allah ba da lafiya.
Ya kika je gida? A lafiya ƙalau.
Kun je gida lafiya?
Lafiya lau. Hajiya ma sun ce a gaishe ku suna nan tafe. Muna ansa.
To muna ansa. Muna ansa Allah ba da.
Sannu yaya Bashir. Ya haƙurin. Allah ji ƙanta. Allah ya mata rahama. Sannu.
Yawwa yaro, zo mana. Allah shi kai mana sallama da kai kawo.
Yana zuwa.
Yawwa, mun gode ko.
Assalamu alaikum. Na gajiya.
Alaikum salam. Lafiya
Alhamdulillah.
Barka.
Na kan ku da zuwa. Na gajiya.
Allah kai ne Dr. Sabo?
Yes, ni ne Dr. Sabo.
Okay, I'm Senior Detective Salim from Police Headquarters.
Okay.
This is my colleague Amin.
Okay. Barkan ku.
Yawa.
Lafiya?
A lafiya, mun zo mu inviting ɗinka ne zuwa a office saboda wani yan small matter haka. Small matter ba mu cooperation. Fine.
Kam.
In muka je za ka ji.
To Dakta, ba wani abu bane, illa dai kawai muna so mu dan je da kai office din mai saboda kuɗin yan tambayoyi da muke so mai maka, muna fatan kuma za ka ba mu haɗin kai.
Wani abu ne ba
To ba damuwa. Ina zuwa.
Dakta, lafiya?
Ai ba wani abu nan, ai za mu dan je da shi kawai mai ba wani abu.
Ina ka sa mukullin motar?
Ina nan akan teburin.
To ku tsaya.
Ko mun da jakata ma tun da ba daɗewa za a yi ba yanzu.
Har da jakar?
Eh.
Mun gode da ka ba mu haɗin kai ka zo ofis ɗin mu. A dama abin da muke so mu tambaye ka shi ne a game da zancen wannan yarinya, ko ka san?
Eh, quite all right. Hajiya Laila kenan, na san ta.
Yawa. To da Allah ina so in sani ko ya ake ka haɗu da yarinyar nan, ko me ya aka kuma haɗu?
Ina muka haɗu da ita?
Wani dangantakar ka da ita ba?
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Sannu da zuwa. Yawa, sannu. Sannu da zuwa. Ina kwana? Lafiya lau. Ba gajiya. Allah ya zauna. Yana. Allah ki ta jaya tana son ganin. Alo? Yalla bai. Hajiya Laila tana son ganin ka. Su biyu ne. Tare suke. To.
Mai abu da abinsa. Kin ga mutum a nesa har an yi magana.
Wa alaikum assalam. Sannan ku da zuwa.
Allah
Ai, suna wata tare. Sannan ku da zuwa.
Adalla.
Hajiya, me ke tafe da ku? Hello? Na'am? To, busy? Okay. Hello, yalla bai. Na gajiya. Na'am. Eh, suna nan a gaban tebur. Oh.
Hajiya Laila.
Yes, yalla bai, suna nan. Eh, don't worry. Na'am? Eh, to, ba damuwa. To shi
Ya min bayanin komai da komai. Don haka abin da za a yi, sai a tura yaron da takardun ya kawo min ofis ɗina gobe. Ki da original ɗin da photocopy, ba komai. In Allah da za a yi.
To an gode
Madalla.
Ba shi katin nan, yallaɓai. Eh, kati ne.
Ai za a yi bikinta ne.
To, ba zai faɗi.
Shekarar ta 25 a duniya.
To amma kuma wannan biki zai mun wahalar zuwa.
A'a, ba da wahala.
To a ce su DC suna da ai abin na ga na manya ne, ni ina wajen su DC na ga ai zai wahala kuma a ce
Samu damar zuwa ba. Wallahi kuma na yana da wani appointment.
Eh, tafiyar nan da yake zai.
Yawwa ita.
Eh.
Hakika ya na ba shi sai ba zai samu damar
Ina ganin ya kamata a je din.
zuwa. A iso lafiya.
To madalla, in Allah ya za mu halarta. To madalla. To ka lafiya.
Barka lafiya. Barka lafiya. Barka lafiya. Madalla. Sai mun ga isowa.
Allah ya
To, ko ka ziyarce ta ran 8 ga wata?
8 ga wata?
Wato ran Asabar ba da ta shige?
Ranar Asabar?
To, ko za ka iya gane wannan hoton?
Oh, birthday party da ta yi nata ta gayyace ni, na halarta.
Jama'a, bayan wannan jawabi na nuna farin ciki da Hajiya ta yi, a madadin ni Cokali da abokiyar aiki na Ladi, nake gayyatar kowa da kowa domin ya zo mu fita ya ga me zai gani wanda zai faranta masa rai. Kowa dai ya san cewa Hajiya Lela mace ce mai sha'awar raye-raye na al'adun gargajiya. To saboda haka ba sai na faɗi wani abu daga cikin wannan ba, sai a biyo mu domin a sha kallo lafiya. Jama'a, bismillah.
Doctor, abin da nake so, shin party ɗin an gama shi wajen ƙarfe 2 na dare? Tun daga nan ina ka je?
Daga nan ina zan kuma ba da gida, gida na koma kawai.
Gida? Abin da baka koma gida ba ran Asabar ɗin sai ƙarfe 5 bayan ka koma za ka je gida.
Ai ba ka tashi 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 tashi.
Doctor, abin da nake so, gaskiya fi sabilillahi, ina ka je daga wannan lokaci?
Eh, to a gaskiya hakikanin abin da ya faru shine
Ba za ta daɗe ku ba, ni ko abin da nake gani, haƙƙin mutum ko ƙanƙani ba za ya amfane ku ba. Wasu kan kuɗi sata suke, wasu ko munafurci suke, duk dan kuɗi ba su damu ba. Wasu su yi ta ƙulla cuwa-cuwa, kun sai da mai kuɗi ‘yan uwa.
To bayan wannan ne kuma sai na tafi club. Kuma in kun je club ɗin za ku gani yadda kowa zai je zai shiga club zai yi rajistar. In kun je baya za ku yi duba rajistar ɗina za ku gani
Kai a cikin wannan society kana wato haɗa baki da kai ko kuma kana yin abubuwa wanda yake kana undermining education ɗin 'ya'yanmu. Kana ganin wannan abin da kai yayi daidai kenan?
Eh, this is an unfortunate. Yanzu zancen ko abu ya yi daidai ko bai daidai ba. Kawai ya zama ainihin necessity ce da ba za su gan shi ba. Otherwise haka ba za ta faru ba. Na daɗe ina sa amma abin da ya faru tsakani da irin abokan services ɗin mu, muna daɗe muna bautawa ainihin wannan society. Amma ga irin halin da muke ciki as a lecturer, ga irin yadda nake, to ya zama to babu wani certificate. Kuma wannan aboki na da nake ganin shi ya nuna min ga irin hanyar da shi ma ya zama wani abu. To kuma tsautsayi da kaddara shi yasa ni ma sai na zama na investing din abin da ya dan haka ta faru.
A gaskiya explanation ɗinka is not enough. Wannan ba shine solution ba. Dole a matsayin mu na 'yan ƙasa sai mun zama masu kishin ƙasa, masu kishin 'ya'yanmu, saboda mu gina su zama wani abu a society. To amma ko menene case ɗin da yake akwai, appropriate authorities su za su take care of that matter. Amma as for now, za mu ci gaba da detaining ɗinka in our office.
Dan me na tambaye ka abin da ka tambaye
No problem. Look, we haven't finished. We have not concluded our
But then you invited me, not arrest. Ka kira ba ka detain dina.
Kira officer ɗin. Idan muka gama investigation ɗinmu, za mu yi releasing ɗinka, ba wani abu.
I'm just invite. Na kuma tambaye shi wata.
Doctor, abin da ya saka gana ce za mu detaining ɗinka har sai an gama investigation. Saboda yarinyar da ka je party gidanta, to a ranar na aka kashe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hayya
So, take it. So, thank you very much.
Welcome. Don't talk about me.
Malama zan ka yi.
Yawa sannu.
Ya aiki?
Aiki da
Allah ko doctor yana nan, muna son ganin shi.
Yawa sannu, kuna da kati a nan ne?
A, saboda a ba mun zo duba lafiya ba ne. Muna son ganin shi ne saboda wata matsala.
Ba ku da kati kuma kuce kuna son ku gan shi?
Eh.
Yana tare da mutane kuma waɗannan matan da sun fito, sai dai ku bi layi kuna son ganin shi.
Sir, muna son mu ga likita ne, ba wai maganar lafiyar sa ba.
Akwai patient a ɗakin nan. Patient 10, provide the client ɗin, kun ji ko? A ki recording ɗin.
Likita, barka.
Ya ma sannu zuwa.
Haka ji, haka ji.
Lafiya lau.
Dr. Mahmud, Allah muna son ganin ka ne.
Yeah, ni ne. So,
Detective Salim,
lafiya?
Eh, lafiya lau. Muna son ganin ka ne.
You are welcome.
Ah, no problem. We are on duty, so ba da yaran ba saboda mun san kana da patient.
Have a seat, Allah.
No problem. Ah, kamar yadda muka ce muna son ganin ka.
Right.
Wani issue ne wanda ya taso very very important in connection with Hajiya Laila.
Hajiya Laila.
Eh, shi ne muke so ka zo ka yi Laila.
Haka ne, gaskiya ne.
To amma me ya haɗa ka da ita har ka je ga jan kashe ta?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni? Yes. Haba. Haba. Aikin likita dama na shige saboda in ceci rayukan jama'a. To me zai kai ni kuma in kashe Hajiya Laila? Bayan Hajiya Laila ɗin tana ɗaya daga cikin customers ina na gari. Ni da yau za a ce ina da Hajiya Laila biyar, shida irin ta, ai alhamdulillah.
Wato, doctor, ranar da ta yi fati da na birthday, ka halarci wajen nan, kuma ba a gama fati ɗin nan ba sai wajejen ƙarfe 3.
Na'am.
To bincike ya tabbatar mana cewar baka je gida ba sai wajen ƙarfe 5. Ina ka je?
Mun fita da wani abokina ne. Tun ma kafin a tashi daga fati ne muka fita da shi. Na gaya miki ba, kar ki damu, kin ji ko? Kar ki damu. Ga shi har an gama. Ina gaya miki duk ba wani abu ne mai wuya ba. Yanzu kina jin wani zafi ne? To, ai na gaya miki. Abin da nake so da ke. Kin ji ko? Asiya, kina ji ko? Abin da nake so da ke. In kin je gida, ki riƙa canjin fara kai a kai, kin ji ko? In kin ga jinin ya ki tsayawa, ki zo ki same ni. Akwai magunguna da zan rubuta miki, sai ki je ki saya ki riƙa sha. Kin ji? Sannu. Ina shi Ibrahim? Yana waje? To.
But that won't help you, doctor. Can just tell us the truth.
To, akwai magungunan da zan rubuta miki, kin ji ko? Sai ki ci gaba da sha akai akai. Na gaya miki, in dai kin ga jinin bai tsaya ba zuwa gobe, to ki zo ki same ni. Za ki gane asibitin ko?
Zan gaya.
To. Shi mutumin ya ƙi shigowa ko tsoro ke ji ne? Ai da shi da muka fita da wannan. Ai dama ni ta mutu clinic.
Dawa.
Abokina.
Why aboki? What happened? Why do you have to go to clinic at that time of the night? Or morning, I can say?
Ka san ya zo min da matsala a gurin fatin ya zo ya same ni. Ya ce yana da matsala.
Good.
So sai muka tafi da shi. A lokacin na je neman solving ɗin wannan matsala ta.
Kamar wace irin matsala at that time? Ba shi da lafiya ne?
A'a, ba shi ne ba shi da lafiya ba.
Waye mara lafiya?
Akwai wata yarinya wani ita ce ba ta da lafiya. Ya zo da ita emergency. She was in a critical condition. So, wannan magungunan ki je ki siye su. Ibrahim! Mutumin ya ƙi shigowa ko tsoro ke ji ne? Ya shi. Yawwa, sai ki zo ki saya. Bayan an kwana. Shi yarinya ce take da ciki. To shi ne jini ya fara zuba. Shi ne ya zo ya same ni ya ce, to Allah in taimaka masa saboda ga halin da yarinyar nan take ciki. Shi ne daga nan muka tafi clinic ne mata aiki.
Wannan ina aiki?
Na cire mata
ciki ko? Doctor, amma ka bani kunya kuma ka ban mamaki. Wato, ka yi kisa a waje.
Wallahi na gaya ma ba ni na kashe ta ba.
Sannan kuma ga wani ɗa da yake shirin zuwa duniya shi ma ka kashe shi. Wato nan ka kisa biyu kenan a rana guda.
Inspector, ka kula, wannan ba kisa ba ne.
To menene?
Taimakon sa ne.
Ka yi kisa kuma abin da hukuma take kira kenan dama abin ka bani mamaki. Manyan mu suna magana kan wani abu, haka ku kanku a suspicion ɗinku ai. Ba ku yarda da abortion ba. Sannan haka malaman addini sun yi. Ka zo ka yi shi, bacin kuma ka bar wata gawar a can.
Wallahi na gaya ma ni ban kashe Laila ba. Wallahi ban kashe Laila ba. Na gaya maka ni daga nan clinic na tafi. Muka je na masa wannan aiki. Shi ne kawai da abin nan.
Duk wannan kira da malamai na addini suke yi, da duk kira da shugabanni ke yi, da kira da gwamnati ke yi, a daina abortion, a daina abortion. Wato ku yanzu ma kun mai da shi legal business. Shi kawai kuke ku kashe mutane ba su zo duniya ba, kuma ku kashe mutane a wanda suke su kuma suna nan a raye.
Ai ba abortion ba ne. Ba abortion ba ne. Ceton rai ne. Yanzu na bata tana ta zubar da jinin nan, jinin ta ya kare, ai rasuwa za ta yi.
Haka aikin kai koya ma kenan.
Ceton rai ne.
Haka ka koyi karatu na likitanci.
Doctor,
Inspector, ranka da
za ka zauna tare da mu sai abin da bincike nuna mana.
Dan Allah ka bari. Ina da patient a kwance ba yanzu haka. Za a mata operation. Dan Allah ka taimaka.
No, I'm afraid you have to be with us.
Yes. Yes.
Assalamu alaikum.
Bashir. Zauna, zauna.
Bismillah. Barka da.
Barka dai. Ka lafiya?
Lafiya.
Alhamdulillah.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Malama.
Ya ƙara haƙuri kuma.
Alhamdulillah.
Kai, sannu fa. Wallahi jiya bayan na dawo da daddare sai nake samun labarin abin da ya faru.
Wallahi.
Wallahi yanzu nake shirye-shiryen daman zan fita in je gidan. To amma akwai wani call da nake expecting, nace bari in zo in ansa, is very important, daga nan zan tafi. Ya mama da haƙuri?
Alhamdulillah.
To Allah ya ji kansa.
Abam.
Allah ya gafarta masa.
Abam.
Allah ya ji kansa.
Gode.
Madalla.
Kawata ce na tace da ɗan tasin zan zo nan da.
Allah sarki.
Wallahi.
Allah sarki.
Wallahi.
To.
Kuma da dai mun san tunda ba mu ganka ba, mun san abubuwa ne suka yi.
Ya kamata a ce na dawo tun satin da ya wuce. To amma saboda akwai wasu 'yan abubuwa da suka tsaye da ni, ban samu dama ba.
Na'am.
Wallahi jiya ina zuwa abin nan kai na kwana juyayin wannan abu. Wallahi. To, Bashir, sai haƙuri fa. Ka san kowa lokacin sa yayi lalle zai tafi.
Okay.
Gaba ɗayan mu kowa yana zaman jiranta ne. Bashir, ya abin ya faru ne? Accident ne ko kuma ciwo ne haka abin nan ɗin nata da dai alamar mutuwa ba wani abin mamaki.
Okay. To mu dai ba mu san yadda abin ya faru ba. Sai dai da safe gidan ya tashi cikin ruɗu, cikin hayaniya. Gidan ya ruɗe cewa duk dai muka tashi da safe aka same ta ta rasu akan gadonta. Allah ne san inda abin ya faru.
Okay. To kuma kai ka sanar da 'yan sanda ko kuwa?
Eh, yanzu ana nan ana ta bincike. Kuma suna iya bakin ƙoƙarinsu akan gano yadda aka yi ta rasu, domin rasuwar tata tana buƙatar binciken.
Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata.
Amin.
Kuma na ji daɗi ƙwarai yadda ka zo, hakika kai mun bayani yadda kuke ɗauka ta har yanzu a matsayin uba. Na zauna da mahaifinku lafiya, kuma Bashir, har yanzu ƙofa a buɗe take.
Na'am.
Duk lokacin da wata matsala ta taso, ka zo ka same ni, ni babanka ne. Zaman da muka yi da mahaifinku, ba zan ce ba ni da amini ba ko wani aboki.
Okay.
Amma har yanzu wannan gurbin nasa, ban ce ba zai yi ba, al'amarin Allah bayan da baya faruwa. Ko da wani lokaci wani abu ya taso, ka zo ka sanar da ni, zan iyaka ƙoƙari na.
Na'am. To alhamdulillah.
Kuma zan baka wata shawara guda ɗaya.
Na'am.
Ƙanwarka Allah ya mata rasuwa. Saboda haka nauyi ya ƙara hawa kanka na kula da dukkanin family ɗinku, tun daga kan mahaifiyarka da dangin ku gaba ɗaya na ɓangaren mahaifinka da nata. I hope dai ba wani matsala, ba wani abu.
A ba komai wallahi. Ba komai wallahi.
To ba laifi.
Na gode.
Allah ya ƙara haƙuri.
Amma.
Na gode ba. Na gode. Sai na zo ko? Madalla.
Barka da zuwa.
Ya hajiya bai Bashir. Ya haƙuri.
Ya haƙuri kuma.
Wallahi dan lekowa dai na yi ko haufa akan magana Laila.
Wallahi.
Wallahi muna nan muna
Ba dai a cewa ko to amma abin da ya ɗan dame ni wallahi. To nake so na ji ko haufa level ɗin binciken.
Eh, ka san kamar yadda na gaya maka.
Na'am.
Muna ƙoƙari.